Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da mu a cikin shirin Zauren Hira a nan babban gidan rediyo da talabijin na duniya. Wannan shiri na musamman na a kowace ranar Juma'a a irin wannan lokaci za mu haɗu da ku a cikin wannan ɗaki mai taken Zauren Hira. Masu kallonmu da sauraronmu, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon shigowa a wannan zaure. Kuma muna kai gaisuwar mu da godiya ga dukkan al'ummar ƙasar Nijar da ƙasashen ƙetare da suke kallon mu a yanzu. Sannan muna fatan alheri ga malamai magada annaba, malamai hitila ta duniya. Baran addu'an zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu, ka taimake mu ya Rabbi ya Allah. Sannan muna kai gaisuwa ga saraki iyaye na ƙasa masu martaba, barkanku da warhaka. Da fatan kuma kuna lafiya, gwagwarmayar ku ta yau da kullum da kuke yi, Allah ya ƙara. Sannan 'yan ƙasa muna jinjina muku ƙwarai da anniya. Sannan wannan gaisuwa ta musamman zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. A madadin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, sarkin yaƙi, muna jinjina muku ga baki ɗaya tare da Muhammad Lamine Zeine, shugaban gwamnatin a Majalisar Ceton Ƙasa, shugaban kuma gwamnatin ƙasar Nijar. Muna ce muku barkanku da yau. Da fatan dukkan wanda suke cikin wannan lokaci na azumin watan Ramadan, Allah ya sa mu dace mai nasara. Sannan muna kai gaisuwar mu ga ta'aziyya ga waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon yau da kullum, ko dai ta fanni ne na harkin aikin soja, ko kuma ta fanni na ayyukan da suka danganci a aikin yau da gobe, da kuma rasuwa wadda take iya zauwa kai tsaye. Muna musu ta'aziyya, Allah ya ji kansu da gafara. Masu kallonmu da sauraron mu, abokan aikinmu suna dafa muna, akwai shi kansa Yusufa Douglas tare da Abdulkarim Bube wanda yake bisa na'urori. Akwai makwabcin dogari wanda aka cima Muktar, shi ma na tare da mu, tare da sauran abokananmu da suke tare da mu, musamman shi da kansa Hafizu, muna yi masa fatan alheri. To masu kallonmu da sauraron mu, muna godiya ƙwarai da aniya a cikin wannan shiri na barka, na ce wai barka, na Zauren Hira, wanda za mu ɗorawa inda muka kwana bi izinin lahi ta'ala. To masu kallonmu, assalamu alaikum yan uwa da kuke ɗakin magana, barkanku da zuwa. Masha Allah. To bayan gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi zuwa gare ku ga baki ɗaya da kuma dukkan yan uwa waɗanda suke tare da mu, muna gaishe da ku, muna muku fatan alheri. Idan Allah ta'ala ya ba mu dama, a yanzu ne za mu tattaunawa da ku a bisa maudu'ai daban-daban waɗanda za mu yi hira da su a cikin wannan zaure. Amma gabanin haka ina so a yi abin da aka saba, tun da yau kai dama shi a shi kullum hannun hagu yake. Kaga kai da kake hannun dama sai ka gabatar da kanka ga masu
Abubuwa da dama. Bancin yaƙi na bindiga da ake yi, akwai yaƙi na watsa labaru na ƙarya, don saboda ana so a sa 'yan ƙasa cikin halin na ruɗani ko da yaushe. Tunda yanzu kamar yaƙin watsa labaru shi ma ya zama wani babban makami in ana baɗa a rikita ƙasa. To don haka muke zancen kullum, muke zancen ɗiya na gari. Kamar cikin komi ya kamata a ce akwai ɗiya na gari. Yanzu shi wannan mataki mene ne ya wakana? CNSP da suka zo iko sun yi shimfiɗa da sa ido bisa aikin man fetur. Suka gani da akwai rauni ƙwarai bisa abubuwan da suka shimfiɗa. Misali, General Brigadier Abdurrahman Tchiani cikin jawabin da ya yi, bai riƙa rana a kaina ba, ya yi jan hankali ga waɗanda suke da lasisi na wasu ayyuka cikin ko harkar man fetur ko zinari ko uranium ko wani ƙarahuna duka daban. Ya ja hankalinsu na cewa da ƙasar Nijar ta yi shimfiɗa, ta tsaida dokoki wanda ya kamata kowa ya yi aiki da su kuma ya tsaya bisa kai gare su.
Ma'ana a bi doka da oda.
A bi doka da oda. Ya ce don saboda ha su sani duk wanda ya ce zai yi ma dokokin ga karin tsaye, za su ɗauka mataki wanda zai iya kai har lasisin na ma ana iya amshe shi. Wannan jan hankali ne na farko da ya yi. Na biyu, a ranar da ministan man fetur ya yi hira, wannan hirarraki da ake da ministoci na talabijin na ƙasa. Ministan nan ya yi magana guda biyu. Na farko ya ce lalle a wata 6 da ya yi a wannan ministan ya yi nazari cewa da rauni Da ake iya samu, ana iya samu na farko tun wajen tattaunawa ma yarjejeniyar da ake samu. Ya ce wajen wannan yarjejeniyar na sa hannu, ya ce in ya zamanto ba a ɗauki matakai na gari ba, ya ce to tun nan wurin ɓanna take faɗowa. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya zamanto ke alƙawulkan da aka ɗauka, ya zamanto muna da masana waɗanda za su biya abin sau da ƙafa su gani alƙawulkan nan da aka ɗauka an cika su ko ba a cika su ba. In an cika, wahalar a sa hannu a ce abu ya kyau. In akwai matsala, a tsaida a ce ke bisa abin da muka alƙawari da ku, wanga abin ba shi ba ne muka su, ya kamata a kawo gyaran fuska. Wannan shine magana na farko da yi. Magana ta biyu, ya ce bisa jawabi da shugaban ƙasa ya yi, ya ɗauki ƙuduri na farko wanda ya ce kamar bisa fannin albashi na ma'aikata, yara matasa da ke aiki cikin wannan wuraren da waɗanda kuma ake zaton zuwa gaba za a ɗauka. Sun yi nazari sun gani akwai bambanci mai kaca tsakanin albashin da ake ma, kamar yanzu a ce kuna da matsayi guda, ɗan China yana da matsayin Algeria, ɗan Nijar yana da